Me ake son a yi da kuɗi? A ciyar kawai. So muna kira ga masu kuɗi, kai ma talakan ka sayo dibinonka na ₦100 ka tabo da shi. Idan ka zo kawai sai ka miƙa ma wani ƙwaya ɗaya kafin ka karɓi ta kawai. Allah kuwa, tunda kai ba za ka iya take away ba, sai ka tafi da dibinonka, kai wuf, sai ka miƙa ma wani. Ai na ji ana cewa 'yan mata suna wuf da ku. Eh, na yi wuf da shi. To kai kuma ka tsaya annabi ya yi wuf da kai, ko ba shine gaskiya ba? Annabi ya yi wuf da kai zuwa gidan aljanna. Allah ka ba mu nasara. Da Allah ku isar da wannan saƙon ga masu kuɗi. Akwai masu kyakkyawar niyya za su yi, kuma kaga sai a zo a sanarwa kwamitin masallaci, to za mu kawo abinci, za mu kawo abinci. Za ka ga mutane suna zuwa wannan masallacin buɗe baki. Wallahi an yi watakila sai ga masallacin nan yana cika a sallar magariba, saboda wani ko ba don sallar ba, ko don wannan ƙosan zai zo. Balle ma kuma ka ci ƙosai a yi sallah da kai ka wara kai gaba. Saboda haka a yi wannan, za mu ga alheri iri daban-daban a wannan jihar idan mutane suka ɗauki wannan matakin. Wallahi Allah zai saukar da alheri, Allah zai buɗe ƙofofin alheri. Za mu tsaya a nan sai wani darasin na gaba insha Allah, gobe kenan. Muna nan tazarce zan yi. Da bara ka san na ba da hutu ga watan Ramadan sati 2, wani na ta tazarce. Don haka za mu isa har azumi muna karatu insha Allah. Ko ba ka so za mu yi? Yawa, balle ma na san kana so za mu yi. Za mu sake kawo muku wata fa'idar azumin gobe insha Allah. Yau a Asabar in an yi zaɓe, Lahadi kowa ya san inda ya kwana, mu kuma mun san inda muka tashi. Ko ba haka ba? So Litinin za mu zo mu yi karatu in ba a ɗau azumi ba. Yawwa, Talata insha Allah in an ɗauki azumi sai mu wuce da tafsiri. Insha Allah. Yawa, saboda ina son zan tafi umra da wuri insha Allah, don tiket ɗin ma yana hannuna insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Allah ya muku albarka. Allah Ubangiji ya muku albarka. Allah ya haɗa ku da iyalanku cikin farin ciki. Ubangiji waɗanda suka rasa ka ba su ya Allah. Waɗanda ba su da shi Allah ka yassara musu ya Allah. Lafiya ka ƙara musu lafiya. Ya Allah, waɗanda ba su da shi ka ba su ya Allah. Ya Allah, mutane suna cikin tsanani, kai ne mai sauƙaƙawa. Allah ka ba su sauƙi ya Allah. Ubangiji ka kawo musu sauƙi ya Allah. Waɗannan zaɓuɓɓuka da za a yi muna roƙonka ya Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alheri. Allah ka yi mana zaɓin abin da ya fi alheri ya Allah. Kai ne da zaɓi ya Allah. Yaktaru ma yasha wa yaqo yaf'alu ma yasha wa yaktar. Allah shi yake aikata abin da ya ga dama kuma shi ke da zaɓi. Allah mun baka zaɓi, kai mana zaɓin abin da ya fi alheri ya Allah. Ubangiji ka zaɓa mana abin da ya fi alheri ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka isar da mu Ramadan. Allah ka isa aikata ayyuka na alheri cikin Ramadan. Allah idan mun aikata ka karɓa ya Allah. Ubangiji ka yafe mana, ka ji kan iyayenmu ya Allah. Ka ji kan mamatanmu ya Allah. Ka yi wa mai martaba sarki rahama. Ubangiji dukkan matattunmu ka yafe musu ya Allah. Allah wannan ƙasa ka zaunar da ita lafiya. Allah masu tada fitina in za su shirya ka shirya su. Allah idan ba za su shirya ba ya Allah ka yi maganin su ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya. Masu haƙoƙi Allah ka fitar musu da haƙoƙinsu ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ake dannawa.